Ya kamata ya maka rahama shi ke fushi da kai. Kar ka zama haka nan ba. Eh, ina tsoron azaba ta shafe ka daga Ubangiji na mai rahama, wata kuna lishaytan waliya, ka zama majibancin shaidan ko shaidan ya jibanci lamarin ka, ya zama kai da shaidan mako mako ɗaya. To ka san bata, eh, maimakon ya magana mai laushi ko kuma ya kawo wani uzuri ko ya saurara, sai ya ce mene? Qala.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala, sai ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim? To ashe duk zaman da muke da kai kana kyaman iyayen giji na ne? Dama baka yarda da su ba, ashe duk zaman da muke ɗin nan. A wajen waya an ce yakan sassaka gumaka. Sai shi Ibrahim alayhi salam yana ce ma mutane wannan abun baya amfani, wa zai sai abin da bai amfanin sa, wa zai sai abin da zai cuce shi baya amfanin sa? Eh, amma ba kamar yadda su Isra'iliya suke cewa ba, ko yana tallahu, yana masa tallahu ma, ko ya dora masa tallahu ma ne, ko yana zagaye gari yana cewa ku sai abin da bai amfani ba, yana kamfe yake ma mutane, kar ku sai abin da bai muku amfani, kar ku sai abin da bai muku amfani, kamfe yake. Inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Dama kana kyamar gumaka na ne? La in lam tantahi, idan baka daina wannan magana ba, la arjumannaka, zan jajjefe ka. Wa hajurni maliya, sai ka bani kar ƙara ganin ka. Shine wa hajurni maliya, kar ƙara ganin ka, sai ka bani wuri. Kullum haka aka sha ne shi yayi a lokacin farkon da harka na aka dan fara haka, yan uwa sun dan sha wannan wahala ɗin, an sha wuya, an sha wuya. Duk da iyayen mu mu'minai ne, musulmi ne, amma saboda nisa aka yi da ilimi, an yi nisa da ilimi, sai suka ɗauka kamar ɓata aka zo da shi, suka riƙa kyamar yaya. Na zuwan dan uwa wanda baban sai kore shi daga wannan abun yana sukewa guda baya magana sosai, wannan yana shakewa. Baban sai ya kore shi daga gidansa, ya ce zai ba shi wuri, kare kare mai sallah aljanu cikin gida, saboda ya tashi da dare na sallah. Kar ka kare masa sallah aljanu, kar ka kare ja masa aljanu, yana sallah da ya tashi a dole ya sallah da dare. Amma alhamdulillah har yanzu yana nan brother shi ya hayayyafa ƴaƴansa buragu duka, tun ana yara har an girma, har an yi aure, har an hayayyafa kuma da kuma duk buragu, alhamdulillah, duk kuma yan shi'a, ba buragu kawai ba. To kaga su wannan su baba sai mu ba su uzuri, ya rashin sani sai uzuri. To so da yawa muka yi fama da wannan. Akwai ma wani yaro da ɗan wannan shi na firamare, tsanwa da fari, in ya taso tara nan yake zuwa, sai koma na markaz ne ma nan ne nan ya dawo da shi gida, sai je firamare sai ya dawo firamare sai dan wannan sa. Amma yanzu shi babban mutum ne har da yaya, kuma yana nan birazan shi har yanzu yana ta birazan jinsa. Yan uwa sun sha haka, maza mata duk sun sha wannan, sun sha guduwa, sun sha ko a raba aure ko a ƙwace mata. Eh, ƙwace, an gano ɗan shi a sai a ƙwace mata, a bar shi haka nan. To ga gani. To haka sunnan Allah ta gada, haka sunnan Allah ta gada. Duk lokacin da aka zo da abin ƙwarai, to sai waɗanda ba su sani ba sun kyamace shi. Haka kuma duk bayan Allah suka yi fama, sannan a hankali a hankali sai abin ya waye, sai a saba, sai ya zama kuma yanzu ba wani abu ne. Sai kuma kowa zai saki jiki sannan a hankali, saboda Allah ta'ala yana jarraba mutane ne ta wannan hanya ne, su ma mutane ana jarraba su ne. To da suka samu natsuwa kuma shi kenan sai su zo masu taimaki abu. Wannan sunna Allah ce ta annabawa mujaddadai, duk haka abin da ke faruwa kenan. Wannan kenan. To sai ce kana kyaman wato ainihin abin da nake kenan, zan jajjefe ka in baka bari ba. Wa hajurni maliya, je ka bani wuri, wato ka kaurace man maliyan tsawon zamani, wato kamar dai shi kenan ka bani san ganka, ka kawai bani bukatan ka. Qala.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Sai ce masa salamun alaika. Wannan shine kuma dama abin da muka ta nuna ma Yan uwa, a wancan lokacin cewa iyaye in sun ɗauki irin wannan matsayi ba faɗa ake da su ba, ba rigima ake da su ba, za a saurare su kuma za a mutunta su kuma za a girmama su, kuma duk aikin da suka sa za a je a yi, ba a yi musu bakan magana, ba a maida musu magana. Amma in ka samu lokaci da ka saci jiki je wurin tare, in ka samu dama da tashi kai sallar ka, ɗauko Qur'ani ka karanta, ana ƙoƙarin maza maza ka samu lokaci ka je. Amma ka dawo ko duka za a yi, to ba da bayan a yi doka, in aka doka aka gama shi, wata rana sai ga baban ya karyo ko kuma ya haƙura ce kai kai na ruwana kai ka sani, to an huta. To da ai mun jarraba wannan kuma yayi nasara. Eh, ba faɗa ake da zuwa sabanin wata, akwai wasu wata ƙungiya da ta kullo lokacin nan ta riƙa maida ma iyaye nono, a so nono a kai ma mahaifiya ko a so ragon suna a kai ma uba. Ko kuma akwai wani shi dan uwan mahaifinsu, mahaifin yaro, shi ya riƙe su, ya masu shayi, ya masu komai, ya sa su makaranta. Sai ya ɗauko wannan baƙin tunanin, sai ya zo ya ɗauko littattafan da ya bashi ya ce makaranta, ya ce ga littattafan ka ba mun gane gaskiya, littattafan ka nan kaza kaza, ya ce to shi kenan ni ne maka sai ka sake wata irin ta sunna. Ga nan da ce shirka, sai ka sake da sunna. Sai gunguro to shi ne. To haka Ibrahim alayhi salam ya ce salamun alaikum. Wannan shine usulubin annabawa, tausasawa, tausasawa. Amma ce mashi sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara Allah ta'ala kan wannan abin da kake ka bari ka zama mutumin ƙwarai. Innahu kana bi hafiya, Allah yana mun gatanci. Hafi wato mai tausayi, mai rudubi, mai rahama, mai so, mai kulawa. Innahu kana bi hafiya, Allah ta'ala yana saurare na, yana kuma kulawa da ni, saboda ka zan nema maka gafara. Kuma yayi wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin, ya gafara ga babana, yana cikin batattu, ya cika alƙawarinsa. Sai da aka hane shi, fala ma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a min. Da ya gano dai mutumin nan dai da gangan yake yana sanar da gaskiya ce, ya sa kafa ya shure, tabarra'a min, su ce ba ruwana da sai masa bara'a, sai masa bara'a, aka yi baran bara, zai suka yi baran bara shi ke shi ne. Qala ragiban anta, to shi ke. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka bi innaka bi wa a'tazilukum.
وأعتزلكم